Wanda don ƙuruciya ba ta ma haila kenan, kaga ya nuna me yarinya karama ce. Ashe wannan aya wadda Allah maɗaukakin sarki ya saukar, wanda wannan aya wanda Allah maɗaukakin sarki ya saukar ya nuna mana ashe ana aurar da 'yan yarinya ƙarama kafin ta balaga. Musulunci ya halatta, wanda ya halicci 'ya'ya mata ya halattar da hakan, don ga aya ta nuna har in an sake ta, irin wannan yarinyan da ba ta haila don ƙuruciya, mijinta ya sake ta, to za ta yi wata 3 ne, iddanta wata 3 ne. To ina maganan wanda suka cika duniya da magana cewa Yariman Bakura, tsohon gwamnan jihar Zamfara, ya auri wata yarinya 'yan shekara 14? Wai abun kunya da takaici, aka waye gari matan musulmi ne suka zo gidan rediyo na Najeriya da gidajen rediyon ƙasashen waje da jaridu suke sukan Yarima, wai ya auri 'yan karamar yarinya 'yan shekara 14. Me yasa suke sukan? Saboda su Yahudawa sun ce ba za a aurar da yarinya ba sai ta kai shekara 18, amma kuma halal ne a yi zina da yarinya ko mun kankantanta in ta amince. Su aure ne kada a yi sai ta kai shekaru 18. Don haka wato sai suka ce Yarima ya cancanci hukunci, za su sa Yarima a kotu. Sai aka nuna cewa to ai yarinyan ma ba 'yar shekara 14 ba ne, 'yar shekara 16 ne. Sai suka ce ai daga shekaru 18 ɗin da Bayahude ubangidansu ya ƙayyade cewa shine lokacin da za a aure da ya mace, in ya rage kwana ɗaya ne, wallahi sai sun kai Yarima ƙara kotu an hukunta shi. To wannan magana ta soki Ƙur'ani. Ban ga dalilin da zai sa wanda yake kiran kanshi musulmi, ko kina kiran kanki musulma, ko kuma kai kana kiran kanka musulmi, ka bar matanka ta je ta faɗi maganan da zai zama fito na fito da Allah maɗaukakin sarki ubangijin talikai ba. Ban ga dalili ba. Wannan magana sukan Alkur'ani ne, wannan magana wato sukan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama, domin suna zage-zage, suna soke-soke cewa aurar da yara ba su kai shekara 18 ba shi yake sanya yoyon fitsari in an je haihuwa. Yaƙin da ku ga ne ba je ba, an sun ku sun sani ko mata cewa akwai matan da suka haihu sau biyar, sun zo haihuwar na shida suka sami yoyon fitsari. Haka ne ko ba haka bane? Ashe kaga yoyon fitsari wata jarabawa ce kawai daga Allah, ba dan an aurar da yarinya tana ya karama ne yake sanya yoyon fitsari ba. In kuma don an aurar da yarinya ya karama ne yake sanya yoyon fitsari, to kenan manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ayan nan dai in an saukar da ita, an tambayi Aisha, Allah ƙara mata yadda, menene halin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Aisha, Allah ƙara mata yadda, ta ce duk wanda yake son ya san halin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to ya karanci Alkur'ani mai girma. Idan ya karanta Alkur'ani mai girma zai san halin Annabi, domin dukkan abin da Allah maɗaukakin sarki ya hana, to ainihin manzon a ƙur'anin sa manzon Allah ya bashi. Duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya bada umarni a cikin littafin sa mai tsarki, manzon Allah bai rage ko ɗaya ba, yana aikatawa sallallahu alaihi wa sallama. To gashi ayan Qur'ani ya nuna ana auren ƴan yarinya karama bata balaga ba, tunda in an sake ta an ce ta wata 3, ta idda, iddan ta wata 3 ne. Sai muka ga wa zai fara share fage, domin Allah madaukakin sarki ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Qul ana awwalul muslimin", ko?
Wa ana awwalul muslimin.
Wa ana awwalul muslimin. Duk abin da Allah madaukakin sarki ya bada umarni ya ce ayi ko kuma ana yi a cikin Alqur'ani, wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon mai mika wuya, ni ne farkon mai aikatawa. Abin da aka hana ni ne, wato ni ne farkon wanda nake fara bari, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ko Qur'ani ya tabbatar mana da wannan. So sai muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Aisha. Aisha ya an daura mashi aure da ita tana yar shekara 6, yaƙin da ya dukuli da ita tana yar shekara 7. Shin jama'a, ko kun san wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen ƙarhi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da dukkan annabawa, kowane annabi guda yana da ƙarhin jima'i da ƙarhin dabbe da ƙatti wajen mutum 40, amma kuma ya auri yarinya yar karama yar shekara 6, ya dukuli da ita, kwanan aure da ita tana.